A ƙarshe, abin da zai zo mana na ƙarshe na cika shewa shine sitti Shawwal. Za a gama azumi, a yi sallah, a yi kwanakin jin daɗi na sallah, misali ayyamu tashrik kenan. To daga su kuma, amma kuma kaka bari sai goman ƙarshe, saboda in baka yi sa'a ba, wasu kan yi hamsu Shawwal. Idan wata ya zo mai 29 ne, sai su fara azumin kuma ranar 4 ga wata. To kuma sai wata ya ƙare 29, kaga madadin su shida sun yi biyar. Hamsu Shawwal kuma ba wanda ya ce kai ka dai samu ladan azumi, amma me ladan sitti Shawwal? Abu Ayyub al-Ansari ya ruwaito hadisi wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito cewa man sama Ramadana summa atba'ahu bi sittin min Shawwal kana ka siyamid dahr. Maza Allah ya ce duk wanda ya azumin Ramadana sai ya bi shi da shida a Shawwal, za a bashi kaman yayi shekara yana azumi. Shekara cur kana azumi. So mata waɗanda suka sha azumi ko mai lalura a cikin Ramadana sukan zama cikin confusion, cikin dambarwa haka da rashin natsuwar zuciya, cewa to su kila ta sha bakwai ko ta sha 10 cikin azumi, to yanzu dole sai dai ta 16 a jere saboda kar ta wuce Shawwal ba ta ƙarasa Ramadana ba kuma a ce ta yi. A'a, a karamakallahu, azumin da kika sha daban, sittu Shawwal daban. Sittu Shawwal yana da limited lokaci fiye da lokacin azumin da kika sha. Ko kina ko amna binki azumi da Shawwal ya shiga, ki shidan ki azumin da ake binki a kowane lokaci kafin Ramadan ya ƙara zagayowa, sai ki rama. Aisha ta kasance ta ba da labari cewa tana rama azumi a gab da shigowar Ramadan, can ƙarshe ƙarshe. To kuma ka ce Aisha ba ta sittu Shawwal, ai kaga abun hankali ba zai kama ba. So da an idar da sallah, da an idar da Idi amin, ayi sitti Shawwal, ramuwar da ake binka ka rama a lokaci na baya, amma kar ka bari azumi ya ƙara dagayowa ana binka da wani bashi. Allah zai kalli wannan ya ce to wannan lokacin rama shi ya wuce, invalid kenan, ko kayi bai so, ko kayi bai so. Allah ka hane mu da saba maka.